Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon Hujjatul Islam al-Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Masha Allah, sannu.
Alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan an ga malam Allah da ikonsa ya bashi ikon halartawa wannan wuri domin ci gaba da wannan bahasi musamman wanda ya shafi wannan wata mai girma. Muna fatan dukkan alkhairai da ke cikin wannan wata da gafara da rahama da jinƙai, Allah ta'ala ya sa mana daga cikin waɗanda ake sada da waɗannan abubuwa. Da fatan Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya karɓa mana dukkan ibadunmu baki ɗaya. To abu na gaba wanda muke magana a kansa, wato malam yana mana bayani akan abubuwan da suke karya azumi. To insha Allah za mu tai wajen malam, ku da fatan kuna kusa domin ɗora daga inda muka tsaya. Amma da mun dawo zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akarmakallah, zama da ya gabata kuna ta yi mana bayani musamman dangane da abin wayo gari da janaba da kuma kashe-kashen bacci da sauransu. To yau ban san ba akwai sauran abin da ya ta'allaki wannan koko.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد. Na'am.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillahi, da farko shi wancan kamar da muka yi magana ba don mun karkare komai a cikinsa ba, amma za mu ɗan takaita akan abin da muka faɗa.
To.
Yanzu za mu shiga abu na tara wanda ake cewa al-ihtiqanu bil ma'i ko kuma al-huqnatu bil ma'i.
To.
Wato daga cikin abubuwan da suke karya azumi shine abin da ake ce masa al-ihtiqan.
To.
Akwai waɗanda suka ɗan turo da wasu tambayoyi sun fassara waɗannan abubuwan cewa al-ihtiqan ai an hana allura ne.
To.
Saboda kuma aka ce al-huqnatu bil ma'i.
Na'am.
Al-huqna in ka duba a larabci zaka ga musamman a ɓangaren abin da ya shafi harkar lafiya zaka ga ana nuna allura.
To.
Daga ka rubuta sai ka ga hoton allura ya zo maka. To wasu da suke karantawa ba tare da malamai ba, suke karanta fiƙihu ba tare da malamai ba, sai suke fassara shi da allura.
Eh. To ga to.
To kuma hakan ya ba da ruɗani sosai.
To.
To kuma da wannan muke so mu ja hankali cewa mutane su gane fa shi wannan fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ba wai fa kawai daga ka ɗan iya larabci ko ma ka iya larabci ba ɗan iyawa ba, shikenan sai ka shiga ka ringa karanta masalolin fiƙihu ba.
To.
Gaskiya ana samun matsaloli sosai, ana fassara abubuwan ba yadda suke ba, saboda wai ba wai kawai larabcin ba ne, a'a akwai mustalahat a ciki.
To. To ga to.
Kuma kowane fanni na ilimi yana da wannan mustalahat ɗinsa. Misali, dan ka iya turanci kawai ba za ka je ka ɗauko littafin law ba, sai ka je ka karanta sai shi kenan yanzu kai ma lauya ne sai kai ta faɗa hukuncin doka da shari'a.
Khas bi. To.
A'a, akwai yadda ake zaunawa a yi wannan karatun a san waɗannan hanyoyin.
To.
Hakanan kawai ba za ka ɗau littafi na tattalin arziki ba kawai sai ka je don ka iya turanci kawai sai ka karanta, wai shi kenan yanzu kai ka zama economist masala. Ko kuma ka ɗau na likitanci kawai daga ka gama sai a ganka da almakashin ka kai ma za ka ringa wa mutane tiyata kawai.
Ga to. To.
A'a, dole kowane babi, kowane karatu Ana zuwa ne a je yanda ake karanta shi, sai a karanta shi, sai a zo a faɗi, sai mutum ya fito ya sani.
Ya hukuncin shi aka. To.
Amma kawai mujarradin ka iya yare ba yana nuna cewa wannan fannin ilimi da kuma yake rubuce da wannan yaren kuma ka san shi ba. To amma abin da aka fi wa karan tsaye shine wannan karatu na addini.
To.
Daga ya ɗan iya ɗan abin da ya sani na Larabci, sai ya ɗauki littafin fiƙihu sai ya ce zai karanta.
Daga to. Mhm.
Littafin fiƙihu ko ba na sunna ba na shi'a ba, ko da na sunna ɗin ma, shi ma in dai har ba ka je ka karanci fiƙihu nan ba a gurin malamai, to fa gaskiyar magana kurakuranka za su fi ainihin daidanka yawa.
Ka koyi abin.
Ba mun ce wai dan ka karanta fiƙihu ba za ka yi kuskure ba, a'a, babu wani wanda ya wuce kuskure.
Mm.
Ko yanzu da muke ta magana, ɗauko kuskuren wane a yaɗa ya yi kuskure wajen karatun Ƙur'ani, a ɗauko kuskuren wancan ya yi kuskuren karanta matani, a ɗauko kuskuren wancan ya yi kuskuren faɗar wani abu.
Mhm. To. Mhm.
A'a, wannan ai kaga kawai abu ne kawai na zalunci da kuma siyasa da kuma dai wasu abu na ƙiyayya, kawai ɗan ɓangare kaza ne yanzu bari mu zage shi mai kaza. Amma a haƙiƙa yawa, a haƙiƙa kowa yana kuskuren nan, babu wanda ya kuɓuta daga kuskure.
Wato an siyasantar da abun. Mhm.
Amma idan abu ya zama kuma rashin sani ne, to kaga ɓarna kenan.
To.
Ko ɓarna kawai ka ɗau littafi.
To.
Akwai wanda ma na ga aka turo min karatun wai yana karanta ko Tahrirul Wasila ne ko waye.
Mhm. Mhm.
Kawai yadda yake shiga, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yana ta karanta kalmomin Larabci yana fassara su da yadda ya gane, kuma ya karatun Tahrirul Wasila yake.
Yadda ya sani can.
To gaskiyar magana ya kamata in so kake kai karatun ka koyar, ka je ka fara koya a gurin malamai masana abin.
Ah.
In ka koya sai ka zo ka koyar, ba matsala.
To.
Amma ai gaggawa kawai ka ce kai wai dole sai kai gogoriyo kai ma ka sani. To gaskiya akwai mas'uliya ta shari'a a ciki. To akwai wanda suka fassara wa mutane na
Gafata malam kenan a taƙaice kawai idan na san wani abu to ka in taho da wannan fikira ɗin in zo zan karanta wani fanni.
yawa, saboda haka duk mas'ala ɗin nan akwai buƙata a karance ta inda take. To ana abin da suke magana al-ihtiqanu bil ma'i, cewa a yi wa mutum ihtiqan.
Mhm. To.
Amma a nan al-ihtiqanu ɗin me ake nufi? Ba fa ana nufin waccan allura ba.
To.
Ko Farisawa suna da ainihin abin da suke ce masa imale kardan, masa abin da ake ce masa da Turanci ana ce masa enema.
Mhm. To. To.
Wannan enema ɗin nan shine suke cewa ana ce masa attanqiya.
Mhm. Mhm.
Me attanqiya? Aka ce attanqiya ɗin nan wata hanya ce. Wannan hanya ɗin ana yin amfani da ita wajen magance wa mutane ɗaurewar ciki. Kamar idan suna da yabusa, wato bushewar ciki misali, ko dan suna da wata rashin lafiya ko wani magani da suke sha ko tsufa ko wani dai abu makamancin haka, ko yarinta ko harkar ciki da haihuwa da irin waɗannan abubuwan.
To. Mhm.
To akwai irin abubuwa da suke samu na hanjinsu sai ya ɗaure, sai ya zamanto cewa an yi musu abin da ake ce masa an sanya abu ta duburarsu.
To. To.
Yauwa, sai akwai ɗan yanayin abubuwan da suke sawa, sai a shigar da wani abu mai ruwa-ruwa.
Wani aiki. Mhm.
In ya shiga ciki shi kuma kamar yana wanke musu cikin magudanan ne, sai ya sa abin ya yi laushi, ya zamanto mutum zai iya fitar da ainihin ba haya cikin sauƙi. Ɗaya daga cikin dalilan da suke sawa ana yi.
To.
Ko?
To na'am.
Yauwa, wasu sukan ce da Hausa ɗauke, to amma da yawa na ga mutanen wasu in an ce ɗauke ɗin sai ce menene ɗauke, ya ɗauka ko
Gafata malam.
wani abu ne za a ɗauka.
Amma dai wannan masalta da kuka yi zai iya ba da ma'anan kawai abin da ake nufi kenan.
Na?
Wannan kwatanta ɗin da kuka yi.
Yauwa, eh, ɗauke da muka ce?
A'a, ba Hausa ba.
Yauwa, shi yasa ai na shiga kai tsaye ban ba da kalma ba.
Kamar kaifiya fi'ili ɗin.
Na shiga kai tsaye in yi bayanin me ake nufi.
Eh, na'am.
A ce abin da ake nufi wata hanya ce ta magani wacce ake shigar da wani abu kamar ɗan bututu ne ko dai wata, akwai hanyar da suke shigarwa ta duburar mutum a ɗura masa wani abu mai ruwa-ruwa ta yadda zai sakan masa da ciki.
To. Mhm.
Menene dalilin da ya sa ba magana muke cewa yanzu muna koya wa mutane ainihin ita wannan enema ɗin ba Ko muna koya mutane yadda ake ɗauki.
Mhm.
A'a, muna so mu ce ne mu yanzu daidai gwargwadon abin da zai sa mu fahimci wannan magana ɗin a fiƙihunce me ake nufi, kawai abin da muke so mu nuna kenan.
Ɗauƙana ɗin. Eh, na'am. Mhm. Mhm.
Ko suka ce wata hanya ce ta yin magani, akan shigar da ainihin ko dai wani bututu ko wani abu makamancin haka, ko ɗan wani wata 'yar mesa-mesa 'yar ƙarama ko ake shigarwa a duburar wanda yake buƙata.
To. Mhm. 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 Marar lafiya. Mhm.
In aka shigar akan masa maganin ɗaurewar ciki da ainihin bushewar ciki ɗin, ta yanda abin da suke ce masa ya busa, wato kamar wani bushewa ya zamanto mutum yana bayan haya mai tauri ko ma ya kasa yin ba haya ɗin, ya kasa ko ya yi ba haya da tauri ko ya kasa yin ba haya ɗin.
To. Mhm. To.
To ɗaya daga cikin dalilan da suke sawa kenan a yi, sai a shigarwa da mutum wannan, sai a ɗura masa wani abu da yake kama da wani ruwa-ruwa na magani irin dai nasu wanda suka tanada.
Mhm.
To wannan abin shine ake ce masa al-ihtiqan, ka gani ko kuma at-tanqiya.
To. Mhm. Mhm.
Ko to wani sai to a nan abin da yake a fiqhu shine sai aka ce al-ihtiqanu bil ma'i.
Mhm.
Ba wai ana nufin cewa allura ba ce, ko tana iya na ilimin a likitance ɗin ya zama wannan nau'i ne na allura.
Mhm. To.
Wataƙila a fannin, amma mu a yare na common haka gama garin yare, wannan ba sunansa allura ba.
Mhm.
Mu a irin a yare na gama gari da za mu fahimta, wannan ba shi ne allura ba.
To. Mhm.
Saboda kana cewa an yi wa mutum allura, za a ɗauka an ɗauko wannan tsinin, an samu nan ɗin mutum ko wani ɓangare jikin mutum an tsira masa, an ɗora masa.
Eh.
Mu abin da mukan ɗan fahimta kenan a yare na gama gari.
Mhm. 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 Mhm.
Amma tana iya yiwuwa in ka je takassusin su kuma likitoci ce ai allura ta kasu kaso da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba wannan muke magana ba, na wannan dai yaren da za mu gane.
Mhm. Mhm.
To saboda haka a nan a fiƙihu idan aka ce al-ihtiqan, ba ana nufin ita wannan allura gama gari da aka sani ba. Ana nufin ita waccan hanyar da akan shigar da wani nau'i na magani cikin duburar mara lafiya, ko kuma cikin duburar mutum, sawa'un ba shi da lafiya ko hakan nan wani abu ne na nishaɗantar da kansa ko na samowa da kansa wani abu zai yi, almuhimmu dai an shigar.
Mhm.
Sai aka ce to irin wannan yanayin idan abin da aka shigar ma'i ne, abu ne liquid, wato abu ne mai ruwa-ruwa, abu ne mu ma'i ba mu da me fassarar ma'i, Malam Abdullahi da Hausa?
Mhm. To. Mhm. Kamar mai ruwa-ruwa. Abin da yake tare da ruwa ko?
Abin da yake dai mai ruwa-ruwa fi muƙabil ɗin abin da yake busasshe ne, busasshe ne ko to abin da yake mai ruwa-ruwa shine ake ce masa alma'i.
Eh, narkakken abu. Mhm. Narkakke ke. Eh. Mhm. Mm. Ko mai danshi ke.
A me danshi ba lalle ne ya ɗau, saboda akwai abin da yake busasshe ne watakila jikinsa da danshi-danshi, amma ma'i shi gaba ɗaya yanayin shi gaba ɗayansa ne ma'i, ko ba haka ba ne?
Eh. Shi ko da zata ɗin. Eh. Na'am. San ƙwarai.
Yauwa. To shine sai aka ce idan da ma'i'u ne, wani abu ne mai ruwa-ruwa aka shigar ta wannan yadda muka yi bayani, to kowane irin ruwa ne, sawa'un ruwa ne ko wani ruwa ne, wani sinadari ne, wani magani ne, in dai mai ruwa-ruwa ne aka shigar, to suka ce wannan yana karya azumi.
To. Mhm. To.
Ko?
Mhm.
Sannan kuma wannan karya azumi ɗin da yake za mu ga cewa shi mashuhuri na malamai na fuqaha'u na maraji'u sun tafi akan cewa eh wannan hanya ɗin tana karya azumi in dai abin mai ruwa-ruwa ne, amma bi khilafil jamid.
Mhm. To.
Amma idan abin jamid ne, daskararren abu ne, busasshen abu ne, ba ruwa-ruwa ne da shi ba, to shi kuma suka ce idan an sa shi an shigar da shi to ba matsala.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Shi ma busasshen ai ana yin magani da shi. Misali wani lokacin zazzaɓi, mutane masu zazzaɓi akan ba su wannan abun, yara ko manya, akan shigar da shi ta dubura, shi ma yana.
To. Mhm. Mhm. Mhm.
Wani lokacin a cikin mutum ne ya ɗaure yana da matsala, akan ba da wannan busasshen. Yawanci ban sani ba wani ɗan farin abu mai kama da ɗan ƙwaya harsashi harsashi ko akan ɗan shigar, yauwa mutane sun san shi, yauwa akan shigar da shi.
Mhm. Mhm. Wato. Mhm. Mhm.
To irin wannan busasshe ɗin shi ba matsala, yauwa.
To.
Saboda haka amma idan mai ruwa-ruwa ne to wannan yana karya azumi.
Mm. Mhm.
Kaga wannan kenan. Wannan a taƙaice shine magana ta mashuhuri na malamai Wanda kusan mafi yawan malamanmu na maraji'u na wannan lokacin sun tafi akan wannan karya azumin da yake.
Na'am. Mm.
Wannan kenan, ba za mu tsawaita magana a kansa ba.
To.
Abu na 10 na kusan na ƙarshe kenan, akwai ta'ammudul qai, ganganta yin amai.
To.
Kamar ya ganganta yin amai da ake nufi da ta'ammudul qai shine mutum ya zo ya ga dama ya haifarwa da kansa amai.
To.
Ko kamar yaya? Ai akwai, an san hanyoyin ko? Ai menene amai? Abin da ka ci ko abin da ke cikin cikinka sai ya yunƙuro maka ya taso sai ya dawo ta baki. Ba shine mutum ya yi amai ba?
Jaza.
Haka ne ko? To idan wannan yanayin kai ne ka haifarwa da kanka.
Daga fala, daga sama zuwa ƙasa.
Wani ya ci abinci ya cika cikinsa, an kira shi cewa an zo a ci walima, ya cika cikinsa, ya ga kuma ga abinci da yawa, sai sa hannu a baki ya ƙaƙaro sai ya fitar da na ciki ya koma ya ƙara cin wani, saboda me?
Inna lillahi.
Kada ya bar bati, kada ya zama ya bar banza.
To, gafata malam.
Ko ba haka ba ne? Kaga dai talauci ne ya janyo mana. Allah ya tsare mu, Allah ya mana arziki duniya da lahira.
To cikin ba guda ba ne ga tun da can ya cika, ai sai a haƙura abin da ya
Ka gani? To aka ce idan mutum yana azumi sai ya yi abin da zai sa shi ya amai kuma yana sane, to in dai ya yi wannan aman ta'ammudul qai'i, to yana ganganta azumi.
To.
Wa in kana li daruratin min ilaji maradin wa nahwihi wala ba'sa bima kana bil ikhtiyar. Idan mutum ya yi wannan abin ya zamanto cewa tana iya wa mutum cikinsa ne wani abu ya ci wanda ya cewa yana ta cikinsa yana ta masa gurnani, cikinsa yana ta juya masa, ko sai ya zamanto cewa ya ta ya zai magance wannan abun, shine ya yi yadda zai amayar da wannan abincin. In ya amayar to shi kenan. Kamar wani lokacin in mutum ya sha wani abu wanda bai dace ba, akan ba shi ɗan wasu abubuwa ce don ya amayar, ko kuma a yadda za a yi ma a ce an danna cikinsa ko ma wani abu makamancin haka akan ya amayar da wannan abin da ya ci. To idan haka ne, ai kaga ba ya yi ne ganganci a nan a shari'a. Abin da ake nufi da at-ta'ammud ba ana nufin lalle ya zama na a'a na zo na yi wannan abin dan na saɓa shari'a ba ne. A'a, larura ta sa ina da buƙatar ne haka ɗin. Da haka a nan yawanci abin da ake nufi da at-ta'ammud shine cewa kana sana kai wannan abun.
Eh, kun ba wani dalilin da ya sa.
A'a, idan da wani dalili da ya sa karɓaɓɓe sai a ce to za ka rama banda kafara. Idan kuma babu dalili karɓaɓɓe sai a ce idan ka rama, misali idan ka rama kuma akwai kafara.
Eh. Inna lillahi.
Wato a nan abin da ake nufi da ta'ammudul qai, ganganta yin amai, shine kana sane ka yi abin da za ka fitar, aman zai fito. Amma me ya sa ka yi haka ɗin kana sane? Tana iya kawai ganin dama kai ka karya azumin, kaga mas'alarsa daban. Amma tana iya yiwuwa kuma a wata larura ce ta same ka magance ta sai ta hanyar wannan, amma dai kana sane kai. Wannan shi ake nufi da ta'ammud a nan wajen. Ko saboda haka shi yasa muke magana cewa su ibarat na fiqihu suna da buƙatar
Malamai.
malamai. Haka ne ko? Walla an ka ce ta'ammud yana nufin kawai ka yi shi don kana ganganci kana, a ba lalle ne ya zama ma'anar ta'ammud tana nufin ganganci ba. A'a, tana nufin kayi kana sane amma kana da buƙatar yin haka ne. Wannan buƙatar da kake ta yin wannan abin shari'a ta yadda. Ko kaga wannan shine ake nufi ta'ammud. So a sai aka ce to wanda ya zamanto ya yi haka ɗin, idza kana alqai'u wa in kana alqai'u bi sababi ad-darurati kal maradi aw alami al-batni aw ikhtiyaran, aka ce wannan yana karya azumi ko da kuwa mutum ya yi wannan aman yana sane ya ƙirƙirar wa kansa amai. Amma abin da ya sa ya ƙirƙirar wa kansa amai saboda larura ne, ko saboda larura ne, cikinsa ne ke masa ciwo, ko cikinsa ne ya lalace, amma ta hanyar yin aman ne zai magance wannan al'amarin. Sai aka ce to shi kenan ya samu ya yi haka, amma fa azuminsa ya karye, zai rama wannan azumin.
To.
Azuminsa ya karye, zai rama shi. Ka gani ko? Amma idan ya fito bilakhtiyar, A'a, kawai ji kai wani lokacin ai kaga larura takan samu mutum.
Mhm.
Ko dai wani abin ƙazanta mutum ya gani ko zuciyarsa ta tashi kawai bai aune ba sai ya ji aman ya taho, ba shi ya ƙirƙiro shi ba.
Mhm.
To aka ce idan irin wannan yanayi ne aman shi ya yi masa ainihin ya taso masa ba tare da shi ya ƙirƙiri aman ba, to sai aka ce to shi kenan a nan azuminsa bai karye ba saboda ba ta'ammud yayi ba.
Mhm. Mm. To, shi ma abin ya same shi ne.
Ka gani ko? Yauwa, saboda ba ta'ammud yayi ba.
Mhm.
Ka gani? To a nan an yi wata magana, an yi wata magana ta wasu dangogin waɗannan abubuwa.
Mhm. To.
Cewa wani lokacin mutum zai kako abu daga cikin maƙogwaronsa, ya ƙaƙaro shi sai ya zo ya fito ya zo al-akhlaq da suke ce musu abubuwan nan, majina daga cikin ƙirji mutum ya kako ta ta zo bakinsa.
Mhm. Mhm. To.
To suka ce in dai ta zo bakinsa kuma ya haɗiye to azuminsa ya karye. Amma da yawu ne zai taru a bakin mutum, sai aka ce ba matsala don ya haɗiye yawun bakinsa.
To.
Ya haɗiye yawun baki ba abu ne da yake karya azumi ba.
Mhm.
Yauwa.
Amma saɓanin ita.
Amma da zai kako ya yi kakin majina daga cikin maƙogwaronsa sai ta taho bakinsa. Ko?
Ah, sai da ta dawo sabbin ba sai kuma sai baya da ita.
Yauwa, yauwa, sai da ta fito ta zo bakinsa sai ya haɗiye, to wannan azuminsa zai karye.
Mm,
Ka ji wannan ko?
mm,
Sannan kuma akwai dai tawabi ɗin wannan mas'ala ɗin ko?
Mhm. Mhm.
Shine cewa akwai abin da ake ce masa attajashu.
To.
Ban san me za mu fassara attajashu ɗin nan.
Gata malam. Mhm.
Kaman a ce mutum ya yi, mu fassara shi da ƙwannafi.
To.
Ko?
Mhm.
Ƙwannafi shine kana ba amai kai ba, amma sai ka ga wani abu ya taso maka, ya taho cikin bakinka, yana haɗe da wani ɗanɗano ɗanɗano na wani abu da ka ci.
Ciwon kura kenan. Gata malam. Mhm.
Wani tsami tsami, zaƙi zaƙi, maiƙo maiƙo, wani abu da mutum ya ci sai mutum ya ji abin ya taso masa.
Mm. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Sai aka ce shi wannan shi ma idan kawai tasowa mutum ya yi, ya fito, to sai ya zubar da shi.
To.
Azuminsa ba shi da matsala.
Na'am.
Ko?
Mhm.
Amma idan ya zamanto cewa ai wato haɗiyewa ko kuma a'a,
Wato an ci sosai an.
wani lokacin yanzu ba ina magana cewa me ke janyo mutum ya yi ƙwannafi ba.
Allah gata malam.
Ni ba wannan ne magana ta ba.
Gata malam.
Ni yanzu magana ta yanzu in yi ƙwannafin
Gata malam. Mhm.
shi ne muke da ainihin mas'ala a kansa.
Gata malam. Mhm.
Ko?
Mhm.
Wannan kenan. Akwai wasu masail ɗin misali shi ma wanda ya kamata a yi ishara da su. Ko a yau ma ina jin mun samu tambayoyi wanda muka ba wa mutane amsa ba ɗaya ba ba biyu ba, na cewa yauwa, na cewa yanzu mutumin da ya wayi gari in ya ci abinci, abinci yakan maƙale wa mutum a haƙori da bakinsa.
To, akan ƙwarnahi. To.
Wani ya ce ya ci abincin sahur, yana cin abincin sahur ɗin nan saboda bacci da ya dame shi ko wanke hannu ma bai samu yayi ba, kawai sai ya kwanta bacci ya kama shi.
Eh. Mhm.
To ai kaga akwai nau'i na ƙazanta a cikin lamarin. Ana so in ka ci abincin ma wajen lafiyar mutum, kaga akwai shi kansa ai bai yi ba.
Mhm, mhm. Eh. Sosai, sosai.
Ko wajen lafiyar ka aka ce in ka ci ana so ya zama ka ba da yanayin lokaci, watakila ka yi wasu motsi ko na filfili ta yanda shi abincin ya ɗan bi jiki misali ko yaya.
Mhm. Mhm. Mm, ya narke.
Ko yauwa.
Mhm.
Sannan kuma ka wanke bakinka alal aƙalla ɗan abin da ya maƙalƙale. Shi yasa aka ce to in ka ci abincin nan ka yi ƙoƙarin abinciccikan da kake ganin cewa watakila da ɗan nama nama ko da wani abu da ya maƙalƙale maka a cikin haƙora ko ka samu ka ciccire su.
Mhm, mhm.
Idan mutum ya ƙi yin wannan abun kuma ya san cewa wannan yana iya bayuwa bayan alfijir ya keto ya haɗiye abin da ya rage masa a baki, to wannan yana iya karya masa azumi.
Mm. Mm. Akwai haɗari.
Ko wannan yana iya karya masa azumi.
Mhm. Mhm.
Wannan mas'alar kenan. Akwai mas'alar ita kuma abin da ya shafi ita ma wannan ta kodayaushe muna ishara kansa, abin da ya shafi yin allura.
To.
Ko mun sha faɗa cewa allura ba ta karya azumi a wajen wasu malaman.
Mhm. Mhm.
Duk nau'o'in alluran suka faɗa suka ce su a gurinsu ba ta karya azumi.
Mhm.
Ko? Amma akwai waɗanda suka ihtiyaɗi suka raba alluran nan Fiye da kashi ɗaya. Daga ciki Sayyid Ali Khamenei hafizahullah ya kasa alluran nan zuwa gida kamar biyu.
Mhm. Mhm.
Akwai mai karya azumi, akwai wacce ba ta karya azumi.
To.
Alluran nan wacce take karya azumi a bisa ihtiyadi na wajibi, wato kana iya cewa ba fatawa ya ba, ba shi da fatawa a cikin wannan matsala.
Mhm. Mhm.
Wato yana cewa allura idan ya zamanto an yi ta a kan jijiya, allurar da take ake yin ta ta jijiya, wacce za a nemo jijiyan mutum sai a yi masa allura a ciki.
Eh. Sai a buga mashi ita. Eh.
Ko ba buga ake ba Malam Abdullahi, a hankali ake dubowa.
Gata.
In aka dubo sai a ƙoƙarin a sa a hankali, saboda ita kanta jijiyan aka yi mata illa ana iya haifarwa da mutum matsala ko yauwa.
Gata malam. Gata malam. Allah gata malam. Mhm.
To in aka nemo wannan jijiya da aka ce in aka yi wa mutum allura ta wannan jijiya, to azuminsa ya karye.
Mm.
Shi ma kamar ɗazu, kamar maganar ɗazu, yana sane aka yi masa alluran nan, amma me yasa aka yi?
To. Mhm. Eh.
Larura ce ta sa aka yi.
Mm.
Ya ce to bisa tun da larura ce, to azuminka ya karye alal ahwadu wujuban, za ka rama shi babu kafara.
Mhm. To. Mhm. Wajen Sayyid Ali.
Ka ji wannan kenan ko?
Mhm.
Ya ce kuma akwai allura wani lokacin za ka ga cewa akwai wata ƴar ƙwayan magani da aka ce kaga wannan ƙwayan maganin ai sinadarin abinci take bayarwa.
Mhm. Mhm. To.
Idan ka sha ta misali ko baka ci abinci ba, to amma ba za ta sa yunwa ta yi maka illa ba.
Mhm.
Saboda wani abu da zai ba da sinadarin nan da zai hana yunwa ta yi maka illa.
Mhm.
To muƙace akwai allurar da wala Allah ɗan cikin sirinji ne za a tsira wa mutum.
Mhm. Mhm.
Amma idan an yi wa mutum za ta ba wa mutum sinadarin da zai zamanto cewa ya yi masa maganin wannan abin da yunwa za ta yi masa, ma'ana ko da bai ci abinci ba to amma ba zai iya sasin yana jin yunwa ba.
Ƙarfi.
Tun da ai abincin da ka ci ko ka cika cikinka a ƙarshe dai ai tace wasu sinadarai ake ko ba haka ba ne, sai su shiga cikin jikinka wanda sauran kuma sai su bi inda za su bi hanyar su suma su tafi ko?
Mm. Mhm. Sosai. Sauran kuma sai gata malam. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
To a nan sai ce irin wannan allura ɗin wacce ita wannan sinadarin za ta baka, ita ma an idan aka yi to ta karya maka azumi.
Mm. Mhm. To.
Ka gani ko?
Wadda za ta ba da ƙowa.
Yauwa, sai ce to kaga wannan suna karya azumi.
Mhm.
Ce amma allurar da za a yi ta kawai, a'a rashin lafiya kake kawai za a yi ma allura ne don wannan rashin lafiyar, ba ta jijiya ba ce, ba kuma wancan sinadarin abincin za ta baka ba.
To. Mhm.
Sai ce to wannan idan aka yi ba ta karya azumi.
To, na'am.
Haka ne ko?
Mhm.
Akwai allura da ake takan kashe zafi.
To, na'am.
Mutum za a ɗan yi masa wani aiki ko wani abu, ai akan yi masa mutum allura.
Mm.
In aka yi wannan allura sai ta kashe masa zafi, sai a yanka gurin bai ji zafin ba.
Yeah. Mhm. Mhm.
Sai ce to wannan ma ba ta karya azumi.
To, na'am.
Ka gani a wajensa da waɗancan.
Mm.
Sannan ya magana akan abin da ya shafi ƙarin ruwa, almasil kamar yadda suke faɗa, da lasserum ko ba haka ba.
To, mhm. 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 To.
Ka gani?
To malam, ko hutu za mu je mun dawo sai mu ji yadda ake serum ɗin.
To babu laifi.
In sha Allah muna godiya sosai.
Insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi da zarar mun dawo in sha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu.
Alhamdulillah, masu kallo, muna fatan kun ɗan lumfasa, insha Allah za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi. Na malam, za mu so mu ji wannan bayani.
To Malam Abdullahi, kaga muna magana akan wannan serum ɗin ko cewa ƙarin ruwa ko cewa drip, sukan ce masa drip a wajenmu ko?
Serum ɗin. Mhm. Mhm. To. Mhm. To.
To wannan drip ɗin, wannan ƙarin ruwa a wajen Sayyid Ali Khamenei hafizahullah shine cewa in mutum yana da buƙata, larura ta kama shi cewa yanzu yana da buƙata a yi masa wannan ƙarin ruwa ɗin, to ya ce in aka yi wa mutum yana karya azumi alal ahwad wujuban.
Mhm. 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 Ya ƙara mai ruwa. To. To.
Ko kaga ba fatawa kenan, bisa ihtiyadi ne.
Shi ma ba fitar da fatawa. Mhm. Mhm.
Hakanan ya ce ƙarin jini, idan aka yi wa mutum ƙarin jini, to wannan ƙarin jinin yana karya wa mutum azumi alal ahwad wujuban.
To. Mhm.
Shi kuwa ta ɓangaren Sayyid Sistani sai ce duk waɗannan abubuwan ba sa karya azumi.
Mhm. To.
Saboda idan ma'auni milaki shi kuma fatuwan ya faɗa ba wai ihtiyadi ba.
Allah.
Saboda haka muna maimaitawa, wannan mahalli ne na ruju'i, za a iya komawa ga Sayyid Ali Sistani hafizahullah akan cewa a karɓi fatawarsa, ba za su karya azumi.
To. Eh. Eh. A ɗauki fatawarsa. To.
Shi yasa waɗanda suke tambayar mu sai mu gaya musu kawai inda buƙata ba sa karya azumi. In aka yi wa mutum baya karya azumi, saboda Sayyid Ali Khamenei ya yi shi alal fa'ahwad wujuban, ma'ana ba shi da fatawa, ihtiyadi yayi, shi kuma wannan fatawa ya bayar ba ihtiyadi ba.
Mm. Na'am, eh. Na'am. Eh.
Saboda haka shi kaga za a yi ruju'i gare shi.
Mm. Na'am.
Yawwa, wannan janibin kenan.
Mhm. Mm.
Idan muka koma Malam Abdullahi, kaga yanzu a taƙaice mun gama bayani akan abubuwan da suke karya azumi.
Wato. To sun an cika suke.
Yawwa, akwai wasu abubuwa kuma da suke magana akan wato mubtilat, mubtilatu sawm, abubuwan makruhat, abubuwan da aka ce makaruhi ne mutumin da yake azumi ya aikata su.
Mhm. To. To. Mhm.
Ma'ana ana so idan so samu ne mai azumi kada ya aikata waɗannan ayyukan.
To.
Amma idan ya aikata su azuminsa bai karye ba, amma da zai ƙi aikata su da azuminsa ya fi lada.
Mhm. To. Mhm.
Mun sani cewa a cikin ibada, kamar da muka yi ishara, a ibada idan aka ce wannan abin makaruhi ne, mun faɗi mahanga guda biyu, babu laifi mu ƙara maimaitawa.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Mahanga ta farko ta ce ai abin da ake nufi da makaruh ne wannan aikin, aka ce qillatu thawabi, cewa ai abin ladansa kaɗan ne.
To. Mm.
Misali da azumin da baka aikata waɗannan ayyukan ba, idan za ka samu lada 100 cikin 100, to inda za ka aikata wannan to sai ladan naka ya dawo irin 70 cikin 100 ɗin nan.
Mhm. To.
Kaga ladan ala ayyi halin akwai shi, amma ya ragu ne.
Eh, eh. Ya ragu, eh.
Ko wasu kuma suka ce ai abin da ake nufi da cewa alkarahatu fil ibadati, karhanci a cikin ibada shine tazahum.
Mhm. Mhm. Abin makaruhi. Mhm. Mhm.
Ko at-tazahum, ma'ana ga ibadar da tafi muhimmanci wacce aka yi ta ba a yi wannan aikin ba, ta fi muhimmanci.
Mhm. Na'am. Mhm.
Ko ga kuma wacce aka yi ta da wannan aikin ƙimarta ba ta kai waccan ba.
Mhm. Mhm. Eh.
To sai aka ce idan ka yi waɗannan abubuwan kaman ka sauko da darajar ibadar ka ƙasa ne. Idan kuma baka yi ta, baka aikata waɗannan ayyukan da aka hana ka ba, to ka kai ta tsololuwa, ka gani. To ala ayyi halin dai mahangu ɗin da sauransu haka wasu suka yi bayani.
Mhm. To.
Ko ba su ba sun kalli abin ta fuskar lada ko rashin lada ba. Tana yi wa mutum ya ce ai to ai duk ɗaya ne, ibada da tafi kaza. Wancan mahangar su ɓangaren lada ne da girman lada da lada mafi yawa da mafi ƙaranci.
Da ƙara, eh. Mhm.
Waɗannan su kuma sun kalli abin ta fuskar ita ibadar a kan kanta, mustawa ɗinta, matakinta da wancan.
Eh. Mhm.
Ina fata an gane, ba wai hakan nan malamai suka yi, kuma kowanne akwai dalilai da ya dogara da su.
Na'am. Fitar da abu. Mhm.
To waɗannan abubuwan da aka ce ai makruhat ne, wasu abubuwa ne da suke karya azumi. Amma kafin nan kuma dai mun na yi ishara akan wani abu, yana da kyau kafin na shiga in rufe wannan baban na abubuwa.
Sun faɗe su. Mhm.
Ake ce to kaga su waɗannan abubuwa na faɗa a baya ma, saboda yanzu za mu rufe.
Wanda suke makaruhai. To.
A'a, waɗancan abubuwan na abubuwan da suke karya azumi.
To.
Kafin na faɗi makruhat ɗin, yana da kyau na koma na ƙarƙare wata magana a kai.
A na, eh, a to. Mhm.
Yawwa, shine ake cewa yabtulu sawmu birtikabil umuril mutaqaddima.
Waɗancan abubuwa da muka jero kusan guda 10, tun daga ci da sha har zuwa na ƙarshe da muka faɗa yanzu, ganganta yin amai, sai aka ce azumi yana ɓacewa idan aka yi su idza kana ana amdin wa ikhtiyar, amma fa sai idan bisa ganganci da zaɓi aka yi su, ana sane aka yi su bisa zaɓi, ma'ana mutum zai iya ƙin yin su amma yana sani sai ya yi su.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. To. Na'am. Eh.
Ko malam yakun ana amdin kama kaga in dai ya zama cewa ba in yaushe za su karya azumi, in dai ba ya yi su, sai in ya yi su ne da ganganci.
Bisa zaɓinsa. Mhm. Eh. Mhm.
Amma in ba da ganganci ba, yana sane ya yi su ba, kama idza lam yakun an amdin kama law zaliqat qadamuhu wa saqata fil ma, ko aw zalaqat qadamuhu wa saqata fil ma, kamar idan a ce kafarsa ta zame sai mutum ya faɗa cikin ruwa.
Na'am. To. Eh. Mhm. Mhm.
In kafar mutum ta zame ya faɗa cikin ruwa, kaga ai yanzu ba shine ya ga dama ya shiga cikin ruwan nan ba.
Mm. Eh, ƙwarai.
Ko aw akala nisyanan, ko kuma mutum ya ɗauka baya azumi, ya manta yana azumi sai ya zo ya ci abinci.
Sosai. Mm. Mm. Mm.
Ko aw adkhala shay'an fi halqihi qasran, ko kuma wani abu ne kawai sai wuf ya shige masa cikin maƙogwaro bai sani ba, ba tare da ya sani ba.
Mhm. Mhm. Mm.
Ko
Mhm.
muƙaddara watso ruwa aka yi, ko kuma ruwa ya taho kawai sai ya ji wuf ruwan nan ya shige masa cikin maƙogwaro.
Mhm. Ya yi tazarci. Eh.
Ko muƙaddara wata loma sai muka ji wuf loman nan ta shige masa cikin maƙogwaro, muƙaddara fardal mahal.
Gafata malam. Eh. To.
To aka ce in wani abu ne kasiran bi ba aune sai abin min gairi ikhtiyar, ba tare da zaɓinsa ba sai ya shiga masa, sai aka ce fala ya butulu sawmuhu, azumin sa baya ɓacewa.
Eh, to. Na'am.
Ɗaya kenan. Aka ce idza ata sa'imu bi ahadil muftarati sahwan, idan mutum ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da suke karya azumi amma bisa rafkanuwa, shi ma mukan ba da labarin wani lokacin bambance me tsakanin mantuwa.
To. Mhm.
Wasu suka ce ai mantuwa da rafkanuwa duk abu ɗaya ne.
Mhm. To.
Wasu suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin rafkanuwa da menene da mantuwa.
Da mantuwa. Mhm.
Suka ce me ake nufi da mantuwa? Ai abin da ake nufi da mantuwa shine mantuwa. Me ake nufi da rafkanuwa? Suka ce abin da ake nufi da rafkanuwa shine rafkanuwa. Aka ce har yanzu ba a bayanin me yawwa.
Basu ta lafazza kenan.
Ai aka ce ita mantuwa ma'ana abin ya gushe daga cikin ƙwaƙwalwarka, baka halatto shi ba lokacin da za ka yi wani abu.
Mhm.
Lokacin da mutum ya zo ya manta azumi ya bai zo ƙwaƙwalwarsa ba, kawai ya ɗauka rayuwa ce ta yau da kullum, sai ya ɗiba abu yana ya kama ci.
Mm. An zuba mishi abinci ya ci. Gafata malam. Mhm.
Kaga wannan mantuwa kenan.
To.
Amma a nan ma rafkanuwa yaushe za ta zo? Sai mu ƙaddara da ya ɗauko, ya san yana azumi, ya ɗauko loma abinci zai saka a bakin yaro, amma sai ya rafkanuwa sai ya saka a bakinsa ya cinye.
Gafata malam. Eh. Gafata malam. Eh.
Kaga ai bambanci ya fito.
Mhm, mhm.
Ya san azumi yake kuma ba nufi ya sa loman nan a bakinsa ba, amma ya nufin ya sa loman nan, ko kuma ya nufin ya kwashe wannan abincin daga wannan mazubin ya mai da shi wancan mazubin, amma menene ya san yana azumi, ko ba haka ba ne, sai ya zuba a cikin bakinsa bisa kuskure.
Mhm. Eh, eh. A bakin yaro. Mhm. Mhm. Sai zuwa bakinsa.
Misali fa, kaga suka ce ai wannan ana iya lissafta shi da cewa rafkanuwa.
To, mhm. To.
Ko domin suka ce irin waɗannan abubuwa ba abubuwa ne na dukka aqliya ba, domin in ka tafi kuma bi dukkatil aqliya, in aka bi diddigi na hankali zai nuna maka dai kamar abu ɗaya ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Domin menene ƙarshe dai da ka kuskure ka sa a baki menene wani nau'i ne na mantuwa, ko ba haka ba?
Duk masanin ran guda ne. Eh. Duk dai ƙwaƙwalwa ce. Eh. Mhm, mhm.
To ala ayyi halin dai wannan dai laisa muhimman.
Mm. Mhm. An fahimci abin da yake nufi.
Yanzu yawwa, yanzu ita wannan mantuwa ɗin aka ce idan mutum ya yi rafkanuwa ya aikata ɗaya daga waɗancan abubuwa ɗin, kaga ai mun ce idan bisa mantuwa ne ko rafkanuwa azuminsa bai karye ba.
Mhm. To. Mhm. Mhm.
Sai ya tsammanin a to yanzu da ya manta ya ci abinci, bai san cewa cin abinci bisa mantuwa yana karya azumi ba,
Eh. Mhm. Mantuwa. Mhm. Bai karya azumi. Mhm.
bai san cewa baya karya azumi ba, afwan.
Mhm, mhm.
Sai ba da ya ci sai yake jin to ai shikenan yanzu ya karya azumi.
Eh.
Da haka sai ya zo ce to tunda azuminsa ya karye bari ya ƙarasa cinye abincin.
Eh.
In za ka sha giya ka sha ta dubu.
Mhm. Gafata malam.
Ko yauwa inda Bahaushe yake cewa.
Mhm. Yadda Bahaushe yake cewa. Mhm. Mhm.
To.
To shi kenan sai ya aikata haka, aka ce to yanzu wannan da ya yi ai yana sane yayi, to azuminsa ya karye.
Na dabba, eh. Ya karye to, to zai mi?
Ya karye yanzu. Eh, tunda na farko da ya yi ai bisa mantuwa ne aka yi masa uzuri, azuminsa bai karye ba, amma bai yi tsammanin azuminsa bai karye ba, ya yi tsammanin da ya ci shi kenan ce abincin nan damar rabinsa na ci bisa mantuwa, to tunda azumi na ya karye bari na ƙarasa rabin, sai ya ƙarasa.
Eh, eh, aka ce ba, eh. Eh. Mm. Jahilin bil hukum kenan.
To kaga yanzu aka ce to azuminsa ya karye.
Eh. To bakin nan da ke ba wani abu.
Yauwa, ɗaya kenan.
To.
Ka gani yanzu ba magana zai kafara ko ba zai kafara muke ba.
Mhm. Yauwa, eh, shi nake so na ji.
Za mu zo mai bayanin yaushe ne idan mutum ya karya azumi sai ya yi kafara, yaushe ne ba zai kafara ba baya ga ramuwa.
To na'am. Mhm.
Kaga aka faɗi wata magana shi ma, idza ujbira as-sa'imu 'ala al-ityani bi ahadi al-muftirat, kama law qalu lahu idza lam ta'kul at-ta'ama sanulhiq ad-darara bika aw bi malika fa akala daf'an lid-darari yabtulu sawmu.
Mhm. To. Mhm. Mhm. Mhm.
Khulasan maganar nan shine al-ikrah.
To.
Idan mutum aka tilasta masa, aka zo aka tsira shi da makami, ko kuma wasu ƙarfafa suka zo suka tsira shi, ko ƙwanjinsu ya gani ya tsorata, a makami ya gani ya tsorata, ka san dai ko aka ce ci abinci ko kuma jikinka ya gaya ma, ko ci abinci ko kuma yanzu a wannan dukiyar taka a ƙwace ta, ko ci abinci ko a ci mutuncinka, wani abu makamancin haka.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ko an kai shi gaban hukuma. Mhm. Mm.
Sai aka ce kaga yanzu idan dole ne ya zama ikrah ɗin nan. Ta yaya ikrah?
Eh. Mm.
Yanzu misali yar wata budurwa, yana wani ya turo tambayar nan kaman wasa, ya ce wai akar makalla, wai an ce in mutum an tilasta masa ya ci abu, azuminsa ya karye ba kafara.
Mhm. Mhm. To na'am.
Wai matarsa ce ta ce masa in dai santa yake yi, in dai ita masoyiyarsa ce yana santa da gaske, sai ya ci abincin nan, kuma gashi da rana ne a watan Ramadana.
To. Mm.
Wai yanzu wannan yana cikin ikrah ɗin da ake tilasta mutum?
To.
Ya ce a'a, sai dai cikin soyayya kuma.
To. Gafata malam wannan.
Amma kuma wace soyayya ce ma za ta sa ka karya azumin da Allah zai ma azaba?
Eh, da tilasta. Eh.
Kaga ita kanta soyayyar ai babu ita a nan.
Ko ta jawo ma kafara.
Ka gani, ta janyo ma kafara, ta janyo ma fushin Allah.
Gafata malam. Gafata malam.
Ce a'a, ai ikrahin da ake nufi, me an yi maka ikra shine ƙarfa ƙarfa aka yi maka.
Inna lillahi. Mm. Abin da ba ka da zaɓi gare.
Ko ƙarfa ƙarfan nan tana iya kala biyu.
Eh. Mhm.
Wataƙila wani ƙarfan ne ko aka wasu suka yi maka taron dangi, aka ɗebi abincin aka tusa a bakinka, aka ɗura maka sai da ka haɗiye ta ƙarfi da yaji.
Mhm. Mhm. Mm. Wannan ɗaya kenan.
Kaga wannan ɗaya kenan.
Mhm. Mhm.
Wataƙila kuma a'a, sai aka ci, sai ka ɗauka ka ci da kanka, kana kyarma, ka ji tsoro.
Mhm. Mhm.
Eh to ya halatta ka ci, saboda menene?
Mhm.
Saboda idan baka ci ba suna iya cutar da kai.
Mhm.
Ko ma'ana don haka ikrah ɗin da ake nufi, ikrah ɗin da da gaske zai cutar da ranka, ikrah ɗin da gaske zai cutar da dukiyarka, ikrah ɗin da da gaske zai cutar da mutuncinka.
Mhm. Mhm. To.
Wannan shi ake nufi. Amma dan wata mace ta karkata murya ta ce sai ka ci, in baka ci ba wato ya nuna ba ka so na kenan, daman na gane.
Ba ku.
A'a, sai ce a haba masoyiya ki dan saurara, wannan ba mahallinsa ba ne.
A'a, ba da gaske ba ne. Gafata malam. Eh. Mm.
Mahallin azumi ake, ki bari idan aka sha ruwa sai ki ga soyayyar.
Mm.
Amma yanzu wannan hukuncin Allah ne yana sama da hukuncinki, ko ba haka ba ne?
Mhm. Mm.
To saboda haka ikrah ɗin yana nuna akwai wato shidda a nan, ba'as yana nuna akwai ƙarfi kenan a gurin.
Mhm.
Ko hok shine mutabadar wajen ikra.
Mhm. To. Mhm.
Amma hakan nan mutum ya kawo irin waɗannan, ya fake da waɗannan abubuwan, kaga akwai matsala, ba haka ake nufi ba.
Mm. Mhm.
To saboda haka aka ce a nan idan aka tursasa mutum sai ya ci abincin.
To.
To a nan ma wajen ikira ɗin wasu sun raba guda biyu.
To.
Suka ce kaga waccan sura da muka karɓo, ko waccan sura da muka faɗa, idan kama shi suka tusa masa abincin, to kaga ba shi ya ci ba.
Mhm. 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 Eh.
Sai aka ce a nan wannan azuminsa yana nan.
Eh.
Amma wancan aka ce ci, sai ya ɗauka ya ci, ai da kansa ya ci.
Mhm. Ko a mai tahaddidi da wani makami.
Eh, da kansa ya ci.
Mhm. Mhm.
Ko ai ita kalma ɗin ci, ai kaga tahdidi ce ko?
Eh, sosai.
Yau da kansa ya ɗauka ya ci. To don haka da kansa ya ɗauka ya ci ɗin nan ya yi shi ne amdan, amma mutsar ne.
Mm.
Kaga nan ma ma'anar ittirari ta ƙara ma'anar amdi ta ƙara bayyana cewa ba fa tana nufin lallai wai an ce ana amdin kai kana sana kai ba lallai ne yana nuna cewa tsageranci kai wa Allah ba.
Wato eh. Eh. Mhm. Mhm.
Cewa an ci ɗin misali kai yanzu karya azumin kake, ba haka yake nufi ba.
Mm. Mhm.
A'a, yanzu tirsasa ka aka yi, sai amma ka ɗauka kana sane sai ka ci.
Mhm.
Ya halatta ka ci ɗin, amma dai aka ce to duk da haka hukuman ka hukum taklifi, wannan taklifan ba ka da zunubin cin abincin da kai, amma wad'an wannan alhukumul wad'i yana nuna cewa azumin nan ka karya shi, amma za ka rama shi bayan sallah, ba za ka yi kafara ba tunda ba ka yi haka ne
Mm. Eh. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Eh, an wancan an amd eh.
dan sabo ba. Yauwa, akwai uzuri da yasa an karɓi wannan uzurin naka ko ala ayi halin.
Mhm. Kenan mai da tawajjuhi kenan.
Yauwa, kaji yauwa.
Mhm.
To akwai abu na ƙarshe da zan abu na aka ce akwai wata hanyar maran nan na yi bayani, na yi ishara.
To.
Idza shakka as-sa'imu fi annahu ata bi shay'in min al-muftirati am la.
To.
Wani lokacin mutum zai yi kokwanto kamar ya karya azumi, kamar ya yi wani abu da ke karya masa azumi, amma ya kasa tunuwa wai da gasken ya yi ko bai ba, ai shakku kenan ko.
Cikin kwana 30 ɗin nan ko 29. Mhm. To. Mm.
Sai aka ce kama law shakka fi annahu ibtala'a shay'an min al-ma'i alladhi adkhalahu fi famihi am la.
Cikin. Mhm.
Yayi kokwanton cewa ya zuba ruwa a cikin bakinsa yana kuskura bakinsa ko, amma sai ya kokwanton, sai yake jin kamar ya haɗiyi ruwan nan, kai kamar bai haɗiya ba, kamar ya haɗiya, kamar bai haɗiya ba, yana wannan.
Mhm. Mhm.
Sai aka ce to a nan ba zai amfani da shakku ba, zai ɗauka cewa azuminsa ya bai haɗi komai ba, domin shi kansa haɗiyar sai ta tabbata ka haɗiya sannan mas'ala za ta zo, shin ya karye ko bai karye ba.
To. Mm. Mhm. Eh. Eh.
To tunda kana kokwanton haɗiya, al'asulu adamul ibtila ko asali shine cewa a to yanzu fa baka haɗiye komai ba.
Mhm. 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 Sai an tabbatar da abu.
To yanda kaga wannan kulasar ainihin waccan ƙa'idojin na abubuwa da suke karya azumi muka yi cewa yaushe ne za su karya azumi idan an yi su ana amdin.
Mhm. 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 To.
Amdi ɗin nan sai ya zama menene? Ikrah yana ciki. Amdi ɗin nan ya zama menene? Ittirar yana ciki.
Mhm.
Ko ikra a tirsasa mutum, ittirari ma mutum ya zama cewa mutum ya buƙaci dole ya haka ɗin. Ko kamar misali mutumin da ya taho, me ittirari a nan misali?
Mm.
Kamar misali mutumin da ya taho, an ce nutsar da kai a cikin ruwa yana karya azumi, sai wani abu, wata dabba ta taso masa.
Mhm. Eh.
Misali ba shi da
Bayan da mafaka mahita.
sai ya shiga cikin ruwan ya yi nutso, sai ga ta haka zai tsira, sai ya shiga cikin ruwan ya nutso.
Eh. Mm. Mhm.
Kaga menene?
Mhm.
Yana sane ya shiga, amma akwai ittirari, ya tserar da kansa ne.
Eh. Mm.
Aka ce abin da kai daidai ne, bai ma kamata, bai halatta ba ma ka tsaya ita dabban nan ta cutar da kai saboda kakka karya azumi, amma kuma fa azumin ka ya karye.
Ta zo ta iske. Eh.
Da haka hukuman hukunci taklifi a nan azumin ka ba ka da zunubi na karya azumi, amma wad'i al-hukumul wad'i ya butulu sawmaka, wannan azumin ya ɓace, za ka rama shi.
Mm. Mhm. To.
Wannan kenan kulasar waɗannan maganganun. To in koma kan magana na ɗauko cewa waɗannan ayyuka na makruhi waɗanda ba a so a yi su idan ana azumi, amma kuma yin su baya karya azumi, da sharhin da muka yi, ko dai ƙarancin lada in ka aikata su, ko kuma a'a ka bar wani abu da yake mafi muhimmanci ka aikata wanda ba shi da muhimmanci.
Na'am. To. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ita kuma wannan ƙa'ida ce uqala'iyya.
To.
Ƙa'ida uqala'iyya a gurin mutane masu hankali da'iman shine cewa idan mutum ya zo, yakan ƙoƙarin ya samu abu da yake mafi muhimmanci.
Mm. Mhm. Mm. Bai zaɓa adana.
Ko misali da mutum zai je kasuwa ya ga a ce zai sayi rigu, zai sayi tufafi, zai sayi kaya, sai a ce ga wannan ya fi kyau, ya fi quality, ya fi komai, to ga wannan kuma bai kai shi quality ba.
Mhm. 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 Mhm.
Inda a son sansa ne ya samu wannan mai kyan wanda ya fi inganci ɗin da kyau, sai dai in ba shi da kuɗi kuma ya zama cikin larura, kuɗinsa bai kai ba, yana son wancan ɗin amma dole ya bari da babu gwanda ba daɗi, sai dai ya ɗau wannan.
Mm. Mm. Sosai. Eh. Eh. Ko yana ganin in ya kashe zai eh, eh ƙwarai. Mhm.
Haka yake, ƙa'ida ce uqala'iyya, ko ba haka ba?
Eh, so wani hankali kowa ya fahimci haka eh.
Haka yake. Idan aka ga wani abu da ya fi, to ita zuciya tana karkata ta aikata wannan abin da yake ya fi.
Mm. Ya fi. Mm.
Ko ai haka kake so.
Ƙwarai. Mm.
Idan ko da mace ko me mutum zai yi, in dai mutum ne lafiyayye fa,
Mhm.
Allah gata malam,
Ba wanda wasu shubuhohi ba, in wani in kwamarin ne shi yanzu buƙata yake kawai, shi yanzu ba buƙatar kyau yake.
Gata malam.
Kaga wata aƙida ce a zuciyarsa ta kwamaranci misali, ya samu wani yadi na wala ƙila mai ƙarfi ya sa shi ba tare da yana da kyan ma ko kada kwamarin su ce mun fassara kwamaranci da haka.
In dai lafiyayye yake kamar yadda kuka ce ɗin.
A'a, wani ra'ayi ne da shi na musamman. A'a, muna maganar normal mutane a bisa ɗabi'a ba tare da ya kawo wata abu aƙida ko wata fahimta ya dabaibaye kansa da ita ba.
Eh, ba wani abin da ya shige su. Eh, ƙwarai.
In ka kalle shi ɗin haka yake, inda za a koma ran ita ran da za a yi mata wancan ta fi so. Kaga ƙa'ida ce uqala'iyya.
A mata tayin wancan wanda abin da ya fi.
Yauwa.
Ƙwarai.
To sai aka ce inda wannan babin ne, ga lada, ga wannan abin shine ibada ta mafi girma, mafi matsayi. Yaushe za ka tafi ka je ka aikata wacce kuma ba ita ce mafi girma ba? Ka wuni kana ba ci ba sha ba aikata kaza. To ai ka fi so kai ma ka samu waccan ƙololuwar daraja ɗin ta ibada. To sai aka ce amma fa ba yana nuna kuma wannan ɗin ita ma ba ta da muhimmanci ba, ita ma tana da darajarta, illa iyaka ba ta kai waccan ba.
Gaskiya.
Daga cikin waɗannan abubuwan shine aka ce yukrahu lis-sa'imi kullu amalin yu'addi ila dha'fil badani.
Na'am.
An makaruhi ne ga mai azumi ya aikata duk wani abu da zai janyo masa rauni a jikinsa, zai sa jikinsa ya rauni. Aka ce kal istihmami wa ikrajid dam. Kamar mutum ya tafi, idan ya zamanto in ya tafi ya je ya shiga, ya je ya tawatsa wa jikinsa ruwa, ya ta yin wanka da ruwa, hakan zai janyo jikinsa ya rauni.
To.
Saboda yanzu ka sabar wa jikin shi ma sabo ne.
Eh.
Jikin yanzu ka ɗora masa, in dai baka watsa masa ruwan nan ba, ba zai iya daurewa ba ka iya aikata, ka yi azumin ka lafiya. Sai aka ce to wannan abun makaruhi ne, ba a so yayi.
Bai shi.
Amma fa ba an ce kada ka je ka watsa ruwa a jikinka ba. Yawwa. Sannan kuma kaman fitar da jini ɗin nan misali, kaman a ce in ta kama a ce za a yi wa mutum abin da ake ce ma alhijama ko alfasd, ƙaho.
To.
Mun sani akwai dalilai na shari'a na addini da suka ruwayoyi da suka nuna cewa yin ƙaho yana da fa'ida ga mutum da magungunansa da waye, kuma wala Allah ma a zamanance sai an tafi akan cewa shi ma dai yin ƙahon wala Allah yana da fa'ida da sauransu. To sai aka ce idan yin haka zai janyo maka raunin jiki a lokacin da kake azumi, to ba a so ka yi, ya fi kada ka yi.
Na'am.
Amma sai aka ce kuma shammun rayyahin, akwai tsirrai da suke da ƙanshi kamar turare, aka ce su ba a son ka shaƙe su, shammu ne. Abin da ake nufi shammu shine ka ɗauka ka shaƙa ka sinsina su ko ka shaƙi ƙamshin.
Ka shaƙa.
Amma ta ɓangaren turare kuma zai zo shi kuma mustahabbi ne ma mutum in yana azumi ya samu turare ya sa.
To.
Ha, ka zo cikin mutane kana ƙamshi a matsayinka kana azumi, ai ya fi ka zo cikinsu ɗin nan a ce a tun da an ce azumi kada ka zo dagaje dagaje mutum.
Shi ya fi koko. Gata malam. Gata malam.
Ko kuma mutum ya zo yana ta ana kusa da kai ana kau da kai, warin da ke fitowa a jikinka kaga ana ganin mutuncinka ne, amma sai ka tafi sai a ce kai ko akwai matsala.
Ana, eh, ba a faɗa maka ba amma dai kai ma ka fahimta. Eh. Wallahi.
To ba irin wannan ake so ba.
To.
Ka gani? Sai aka ce daga cikin abubuwan da yake ba a so mutum ya akwai ballu thawbi alladhi ala jasadi, mutum ya jiƙa kayansa.
To.
Amma fa amma makaruhi ne.
Makaruhi ne. To na'am.
Amma da wannan yanzu idan ta kai wani lokacin mutane idan ana tsananin zafi ko ana tsananin zafi, a mutane suna ce ai zafin bai kai na har yanzu ba a shiga cikin tsananin zafin irin wannan ko, amma dai akwai.
Ana kamar yanzu kenan. Daga na shekarun baya ba. Gata malam.
To wannan dai haka aka ambato shi a matsayin fatawa, an ce wannan yana daga cikin abubuwan da suke karya azumi, amma suke afwan suke da makaruhi.
Makaruhi karhanci.
Amma tambayar shi ne yaushe idan ya zamanto cewa hakan ɗin rashin yin hakan baka da matsala. Ma'ana rashin yin hakan shine zai sa ka yi azumin ka lafiya ƙalau.
Ka samu ƙoda ƙari ƙuwa, eh.
Amma da za mu ƙaddara kuma fa yanzu ka shiga cikin tsananin gurin da ake yin zafi, in ma ba ka yi hakan ba, ko da ba ka azumi in ba ka yi haka ba, ba za ka iya jurewa zafi ba.
Ka taɓo shi.
To ka ga wala Allah a nan wata mas'ala sabuwa ta shigo. Amma ala ayyi hali mu bar shi a haka ɗin yanda aka faɗa.
To.
Daga cikin abubuwan da aka ce makaruhi ne as-siwaku bil udir ratib, Ko mutum ya yi aswaki da aswakin da yake ɗanye ne, ɗanyen iccen aswakin ya zama ɗanye ne.
Shi.
Haka ne ko? Sannan kuma akwai qal'us sinni. Ka gani kai bal mutlaqu idma'il fami, cewa cire haƙori. Wato idan mutum in so samu ne da rana, in mutum ba larurar lallai sai an cire masa haƙorin nan da rana, in zai wa a bari sai da daddare, a bari sai da daddare.
Ana cikin azumi. To.
Amma in haƙorin nan ya takura masa sai an cire shi zai samu hutu ba zai iya daurewa cikin nan ba.
Eh, ya samu lahiya. Na, eh.
Hal cewa karahar za ta ɗauke ko ba za ta ɗauke ba, wannan shi ma kaga bahasi ne nasa daban. Aka ce kai mutlaƙin mutum ya fidda jini daga jikinsa makaruhi ne in yana cikin azumi. Ka gani daga cikin abubuwan da yake makaruhi tadawwuqu ta'ami, mutum ya ɗanɗana abinci.
Na'am. To.
Ai mun faɗa ya halatta ga mai azumi ya ɗanɗana abinci, musamman wanda suke girki, kada a sa gishiri ya yawa. Sai an zo an yi girkin nan an tafi a haka, sai an zo an kiran sallah ana kowa yana jiran ya kai loma sai a sa a ji gishiri ya yawa.
Ana da bibi.
Har gwanda ma gishirin ya kaɗan a ɗan ɗauko a ɗan ƙara. Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
Yauwa, ko a ji wani abu. To saboda haka za a iya ɗanɗanawa, amma idan akwai yadda za a yi a gane misali ɗanɗanon, misali waɗanda suke yin girkin nasu da ma'auni.
In yayi yawa.
Kullum an zo za a ɗauki kaza cokali ɗaya za a zuba.
Ko yara wanda ba su azumi.
Kaza kaza, an san awo da za a yi.
Miƙdari, eh.
Amma dai a mutanen mu aka yi girkin ai awon igiya ake.
Allah gafata malam. Eh.
Za a ɗebo ne a zuba sai a ɗanɗana a jaji ko bai ji ba. Sai a ƙara zuba saboda wala Allah wani nau'in kayan miya ɗin shi jin gishirinsa daban.
Ta yi yana shan, yana shan abin.
Shi kansa gishirin watakila wani zaƙin wani ƙarfin wani da wani ya bambanta. To kaga wannan ma wasu abubuwa ne da za su iya janyo haka.
Eh, sosai.
Sannan kuma akwai sanya magani a cikin hanci, amma idan maganin bai kai maƙogwaro ba.
To. To.
Daga ciki magani in abu in ka zuba ta hanci ya shiga maƙogwaro to ya karya maka azumi. Ma'ana in za ka zuba ruwa ta hancin ka ya tafi cikin maƙogwaro ka haɗiye shi to shi kenan azumin mutum ya karye.
Azumi ya samu matsala.
To an mutum ya sa magani, maganin amma bai kai maƙogwaro ba to aka ce makaruhi ne ya haka.
Ina.
Daga ciki abubuwan da suke makaruhi kaga akwai wato al-iktihal. Idza yasilu ta'amuhu aw ra'ihatuhu ila al-halq.
To.
Makaruhi ne mutum ya sa kwalli, ba a so, amma in ya sa azuminsa bai karye ba.
To.
Ko da kuwa ƙamshinsa ko ɗanɗanansa zai iso cikin maƙogwaron mutum. Wani lokacin mutum zai sanya kwalli.
Mace ko namiji.
Kuma ba bambanci mace ko namiji, sa kwalli ai ba sai ga mace ba.
To.
Har maza ma suna sa, duk da matan sun fi ƙoƙarin su sa kwallin, ko ba haka ba ne?
Sun fi ɗabbaƙa. To.
Yauwa. To amma kowa ma yana iya sa kwalli.
Gafata malam. Amma dai wannan namiji yana sa sai ta ganin kamar abin.
A'a, maza ma suna sa kwalli Malam Abdullahi.
Gafata malam.
Yauwa, ban sani ba ya danganta da al'adar wasu kuma su ce a'a mu a wajenmu.
Eh, ana sa amma dai sai.
To an ƙarƙare waɗannan abubuwan guda biyu Malam Abdullahi, aka ce makaruhi ne mace ta zauna a cikin ruwa.
Gafata malam.
Misali kamar ta ajiye baho ko wani mazubi sai ta zauna a cikinsa.
To.
Ko sannan kuma makaruhi ne, yauwa, makaruhi ne miji misali wani ko rungumi matarsa ko kama matarsa dai wani dai abu da zai yi wanda zai iya haifar masa da sha'awa.
Makaruhi ne, na'am. To.
Idan ya yi iɗimi inanin cewa abin ba zai tayar masa da sha'awa ba to dai duk da haka ba a so ya yi. Sannan kuma abu na ƙarshe ba a son mutum ya dinga kasratul madmada, yawan zuba ruwa ya kuskure bakinsa.
To. To.
Shi ma idan bari mu bar shi a haka ɗin.
Na'am. Gafata malam.
Yauwa, amma akwai wasu ɗin akwai ƙa'idoji da waye da sauransu da ya kamata a sharhi.
To ba laifi.
Ala ayyi halin bari mu bar shi haka.
To ahsant. To bari mu je hutu malam insha Allah.
Na'am.
Muna godiya sosai, Allah biya. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayowa, za mu tafi da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana ko da aka ce mu. To alhamdulillah, masu kallo muna gaisuwa da jinjina gare ku, muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana dukkan ibadunmu baki ɗaya insha Allah, ya yafe mana zunubanmu baki ɗaya, ya karɓa ayyukanmu na alkhairi. To akramakallah, lokaci ya yi, bisa duka alamun zan karanta saƙonan masu kallo masu girma kafin mu samu masu kira. Shi wannan saƙon wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan Allah malam, menene hukuncin sallama da aka yi wa mai sallah da niyyar neman izinin shiga ɗaki ba da niyyar gaisuwa ba? Shin dole ne Dole mai sallah sai ya amsa sallama? Allah ya sa a tashi lafiya. Na malam, kun ji tambaye
To ita sallama ai abin da ake nufi a fiƙihu an ce sallama.
To.
Amma niyyar me yasa kai sallamas?
Mhm.
Sallama dama ai ana yin ta ta dalilai daban-daban.
Eh, mhm.
Ko dai dan an zo an tarar da mutane samun lada kafin ka fara musu, ba wani guri ne za ka nemi izini ba.
Mhm, mhm. Mhm.
Ko kuma a guri ne za ka shiga, ta yaya za a gane cewa kana da buƙatar ka shiga ka yi sallama?
Mhm. Mhm.
Almuhimmu sallama ce, babu bambanci.
Eh, ba cewa da wata niyya.
Yauwa, babu da wani ci da wace niyya ka yi sallama. Kawai muhimmu shine ka yi sallama.
Na'am.
Yanzu sallaman nan da ka yi wacce take mustahabbi ce, ana so a yi sallaman nan, to shi kuma amsawa wajibi ne.
Mhm. Mhm.
Saboda haka wanda yake sallan nan wajibi ya amsa sallaman nan idan shi kaɗai ne.
Na'am, ahsantum. To.
Amma idan da wasu waɗanda za su iya amsa wannan sallama ɗin ba sallah suke ba, to shi ba buƙatar ya yi magana a ciki.
Su ba cikin sallah suke ba. To.
Don haka sai ya shiru, su sai su amsa sallama.
Na'am.
Na'am.
Mm. To malam, ko malaman sun yi kaifiyar amsa sallama ɗin cikin sallah?
Eh, akwai wanda suka yi bayanin cewa ai irin yadda ka faɗa haka za a mayar ma.
To.
Idan ka ce assalamu alaikum sai a ce ma assalamu alaikum.
To in kana cikin sallah, eh.
Yauwa, in mutum in wanda yake sallah ɗin yadda aka yi sallamar haka zai mayar.
Mm. Yauwa. To ahsantum.
Aka ce salamun alaikum, shi ma sai ya ce salamun alaikum.
To na'am.
Yauwa, haka wasu suka faɗa.
To ba laifi malam.
Na'am.
Muna godiya sosai, Allah saka.
Na'am.
Sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa daga Abdullahi Idris, direba daga Abuja, Nigeria. Yake cewa salam malam, don Allah ina son ƙarin bayani akan auren mutu'a da kuma auren misyar. Menene bambancin su da halaccin su?
So shi Malam Abdullahi, wannan ta magana ta abin da ya shafi auren mutu'a, wato abu ne wanda abin takaici za mu ga cewa al'ummar musulmi a musamman mabiya wasu makarantu.
Mhm. Mhm. To.
Na'am, akwai munsifai a cikinsu.
Mhm.
Mun ga irin wannan karan wasu malaman da suke da adalci da gaskiyar magana suna da ilimi.
Mm.
Menene ilimi?
Mm.
Shine ilimin abin da yake a ilimance ka zo ka faɗa.
To na'am.
Amma wasu kawai saboda ƙiyayya ko ba su karanta ba ne ko sun karanta sai su zo su ce in shi'a suna wani aure wai sunansa auren mutu'a, wai ka ba da ƙanwarka ko ƴarka abin nan.
Mhm. Mhm.
Wace magana shi addinin kuma ita wannan shubha ɗin ba yau aka ƙirƙire ta ba.
Wato tuhuma ko zargi. Mhm.
Tun da can na da can suke wa na da wannan abin nan ɗin.
To na'am. Algata.
Alhali wannan yawa wannan aure na mutu'a aure ne ma'anarsa shine mutum ya auri mace a aure zuwa wani lokaci.
Ba a duba nassi me ya ce. Mhm. Mhm.
A'a, kwanaki ne, satuttuka ne, watanni ne, shekaru ne, da nufin cewa idan waɗannan kwanakin suka ƙare shi kenan.
Mhm. Mhm. Mm.
Wani nau'i ne na aure yana da hukunce-hukuncensa.
Shi ake nufi. Na'am. Mhm.
Ta tabbata a cikin littattafai na musulmi sunna da shi'a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kansa ma yayi umarni a irin wannan aure.
Na'am. So. Na'am.
Kai a cikin Sahihu Muslim kamar da ya zo akwai sahabin da ya ce kunna natamatta'u bi qubdatin min at-tahini aw ma fi ma'anar hadith, cewa muna yin ko min ad-daqiq, mun kasance muna yin auren mutu'a, sadakin da muke bayarwa damƙi ne na gari sai mu bayar.
Algata. Mhm. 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 To. To. Na'am.
An ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tafi yaƙi da sahabbai sai yake ce musu istamti'u istamti'u, ku yi mutu'a ku yi mutu'a.
Mhm. To.
To a nan halaccinsa a musulunci tun farko abu ne wanda yake musallami bisa ayar Ƙur'ani inda Allah ta'ala yake cewa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida, cewa waɗanda kuka yi mutu'a da su.
Mhm. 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 To suratul Nisa'i kenan. Mhm.
Wannan haka ya zo a lafazin Alƙur'ani, kuma malamai suka fassara suka ce eh, auren mutu'a ake nufi.
Mhm. Mhm. To.
Illa iyaka daga baya an samu saɓani, wasu daga malamai na Ahlus sunna sun ce an haramta wannan auren, wasu kuma malamai suka ce a lallai daga cikinsu akwai sahabbai.
To. To.
Alal misali idan abin mu nuna ne a ɗan nuna mana wannan littafin a gurguje mu ba da wannan amsa idan abin yana kusa ya zama dalili.
Mhm. Na'am. Mhm.
Kaga wannan littafi ne mai suna Al-Mughni na Ibn Qudama, littafi ne na fiqhu na Ahlus sunna.
Mhm. To.
Masu nuna suna Sun shirya ko? Yauwa. Littafi ne mai suna Al-Mughni.
To, na 'yan uwanmu ne Ahlus Sunna.
Eh, na 'yan uwan mu Ahlus Sunna. Littafi ne na fiqhu na Ibn Qudama. Ka gani, al-mutawaffa limuwaffaquddin Abi Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi al-Jamma'ili ad-Dimashqi menene, as-Salihi al-Hanbali.
To.
Mazhabarsa ta Hanbaliya ce, ba Hanbali ne. Ka gani ko, ya yi wafati shekara ta 620. A cikin littafin na a shafi na 46 ya kawo magana a nan, sai yake cewa, ka gani, yake cewa wa ƙala Zufar, Zufar yana cewa yasihun nikahu, wancan aure din kenan na mutu'a ya inganta, wa ya buɗulu shar, wato ma'ana idan mutum ya zo ya sharaɗi da ita zai auri mace zuwa wani lokaci, irin wannan aure ya halatta ko bai halatta ba? Sai ya ce ya inganta, wa ya buɗulu shartu, amma sharaɗin ya ɓace. Wa hukiya an Ibn Abbasin annaha ja'izatun. Ya ce an rawaito, an hakaito daga Abdullahi dan Abbas, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewa auren mutu'a ja'izatun, ya halatta.
Ya Allah.
Al-mutu'atu ja'izatun. Wa alaihi aktharu ashabi Ata'in wa Tawus. Kaga waɗannan manyan malaman Ata'u da Tawus, to mafi yawancin almajiransu ko mafi yawancin almajiransu akan wannan ra'ayin suke. Wa bihi qala Ibn Jurayj. Kuma Ibn Jurayj shi ma ya tafi akan cewa wannan aure na mutu'a jaiz ne, ya halatta. Kai, wa hukiya zalika an Abi Sa'id al-Khudri. An rawaito halaccin auren mutu'a daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri da Jabir shi ma sahabi na manzon Allah. A nan da Allah sahabbai nawa muka ji? Kaga mun ji wane ne? Abdullahi dan Abbas, mun ji Abu Sa'id al-Khudri, mun ji Jabir dan Abdullah. Allahu akbar. Wanne kana iya cewa a ba irin wannan auren da insha bai ce wa ilaihi dhahaba shi'atu. Dan ma ka gane cewa ba wancan auren da yan shi'a suka yadda da shi, zawajul mut'ati, ba wai su kaɗai suka yadda ba. A'a, salafin da kuke faɗa, sai kaga wai mutum ya zo ce salafu, salafu, salafu. A'a, salafu a ina? Shi Abdullahi bin Abbas ba salafu ba ne? Abu Sa'id al-Khudri ba salafu ba ne? Jabir bin Abdullah ba salafu ba ne? Eh.
Ko ba san ba.
Ko ba su san abin nan din ba, hibrul umma da ake faɗa, Abdullahi dan Abbas. To in baka gane ba, wancan auren mutu'a din da shi'a suka tafi akan halaccin sa, to wa ilaihi dhahaba shi'atu. Wannan wancan abin da sahabbancin alal aqalla guda uku suka tafi cewa, to a kansa suka tafi. Wannan kaga ba ra'ayinsa ba. Ko yaushe ne tana iya ka ce a to ai ba lokacin Annabi yana da ba, bari ka gani. Akwai, kaga wannan na Almughni na Ibnu Qudama ko? To bari ka ji wani littafi ɗin, tunda ba wai bayanin za mu daɗe muna ta yi ba. A wannan littafi mai suna Nailul Awtari Sharhu Muntaqal Akhbari ko na Sheikh al-Imam al-Mujtahid Qadi Qudat al-Qatar al-Qutr al-Yamani ko al-Qatar al-Yamani, ma adri, Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Shawkani, na al-Imam al-Shawkani, a cikin juz'i na 6 ko yana cewa a cikin shafi na 1200, a wannan shafin ka duba abin da yake cewa. Yake cewa a ɓaci akwai magana yauwa a nan gurin da yake cewa rawabnu Hazmin fil Muhalla an jama'atin min as-sahaba ghayr Ibn Abbas. Ba wai da ake cewa Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya tafi akan halaccin auren mutu'a, shi kadai ne? Balle ka ce a ba wai shi kadai ba ne. An rawaito Ibnu Hazm al-Andalusi ko al-Andalusi ya rawaito daga cewa wasu jama'a, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, wasu jama'a, wasu gungu, wasu jama'a daga sahabbai, ghairi Ibn Abbas, ba banda Abdullahi dan Abbas ba, Abdullahi dan Abbas kawai ba. Faqala, yace wa qad thabata ala tahliliha ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am malam.
Kuma bayan halaccin manzan, bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai jama'atun min salafi Sun tabbatu akan cewa auren mutu'a halal ne. Idan salafu ake yi wa ana takama da ana bin as-salafu, to ga littafin nan na ahli sunna. Imam Shaukani yake cewa Ibn Hazm al-Andalusi ya ce jama'a da yawa daga salafu, ko kaka ce ma nuna mana ina aka ce kathiratun, a to bari mu tsaya jama'atun, wasu jama'a.
Jam'i kenan.
Wasu jama'a, wasu gungun mutane daga cikin salafu.
Ga wata malam, eh.
Kaman wa ya ce minhumus sahabatu, daga cikin ku akwai sahabbai.
Jam'i. Ga wata malam.
Daga cikin waɗanda bayan manzan Allah suka tabbata akan cewa auren mutu'a halal ne akwai sahabbai.
To.
Kaga Asma'u binti Abi Bakrin, ai mina sahabati, daga cikin sahabban da suka yadda suka tafi akan halaccin auren mutu'a akwai yan khalifa Abubakar, Asma'u bintu Abi Bakrin, akwai Asma'u ya Abubakar.
To. Eh, hiya mina sahaba. Eh. Na'am.
Wa Jabir ibn Abdullahi, da Jabir dan Abdullahi, sahabi ne, sahabi ya sahabi.
To.
Wa ibn Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'ud.
To. Ya Allah, hafiza kull.
Wa ibn Abbasin, da Abdullahi dan Abbas. Wa Muawiyatu, da Muawiya. Wa Amr ibn Harith ko Hurayth, da Amr dan Harith ko Hurayth, da ana karanta haka. Wa Abu Sa'idin, da Abu Sa'idin al-Khudri, la ilaha illallah. Wa Salamatu ibna Umayya. Ma'ana wannan Amr ibn Hurayth ko Harith da Abu Sa'id. To shi Abu Sa'id da Abu Sa'id da Salama ‘ya'yan Umayya bin Khalaf ne.
To.
Dukkansu sun tafi akan me?
Akan halacci.
Halaccin yin aure. Ka gani ko? Warawahu Jabirun an sahabati. Jabir kuma ya rawaito halaccin nan a wajen menene daga sahabbai.
Sahabbai. To.
Muddata Rasulillahi wa muddata Abi Bakarin wa muddata Umara ila qurbi akhir khilafatihi.
Ya Allah.
Ya rawaito cewa sahabban nan tun zamanin manzon Allah suke yadda da auren mutu'a halal ne, suke yin auren mutu'a, suke yadda da halaccinsa.
Ya Allah. Suna yi. To. Na'am malam.
Ko haka suka shuɗe manzon Allah ya bar duniya, haka nan suka shuɗe shekarun da shekaru biyu da shekarun da khalifa na farko ya Abubakar, haka nan shekaru kai har zuwa kusa da ƙarshen khalifancin Umar, ila qurbi akhiri khilafatihi.
Har lokacin khalifa. Khalifa na farko. Ya Allah.
Ba ma wai shekarun biyun farko da yayi ne ba, a'a, su har zuwa kusa da ƙarshen khalifancin Umar ɗin nan suna nan suna aika.
Ya Allah. Eh. Don ana nan matsayin halal.
Ma'ana haramcin da ya na shekara biyu ɗin nan na farko a mulkinsa, bayan ya yi shekara biyu da ya haramta, su ba su haramtu ba, su ba su ɗau abin haramun ba. Ka gani ko? Aka ce ka gani? To a taƙaice wannan shine.
To.
Kaga sahabbai ɗin nan salafu sun yadda da auren mutu'a ko kuwa? Na mu ce eh, akwai da dama daga cikin sahabbai da tabi'in da suka tafi akan halaccin auren mutu'a. Ka gani ko?
To malam kenan akwai wasu wanda ba su yarda ba kenan.
Shine a ina so idan ka ce wai a'a wai shi'a suna yin wani abu wanda kafirci zina.
Inna lillahi. A'a, a'a.
Ka bince ni ko? Har kana cewa wai a ba da yar mutum ya ba da yarsa ko a daman shi halaccin abu ai ba shi da ala, ai ko aure na ɗin da kake ganin na da'imi, wani fai idan wani zaka iya wanke kafa ka tafi saboda shi ka nemo wa yarka aurensa.
To. Aure ai eh ba da
Haka ne? Wani kuma zai zo har gida ba za ka ba shi ba saboda an haramta.
Sosai. Sosai.
A'a, kowace ƙwarya da abokiyar birminta.
Sosai.
Auren ma akwai kufu'i ai. In kai kufu'inta ne a auren na da'imi ko na mutu'a, ce ma hiyal mushkila, ba mushkila sai ai.
Ƙwarai. Almuhimmu aure.
Almuhimmu aure ne ba zina ba.
Eh.
Ka gani ko?
Ahsant.
Kaga wannan, kaga mun ga wannan na al-Imam Shaukani ko?
Na ruwan.
Malam bari mu dan nuna wani abu na ƙarshe a cikin Fathul Bari.
To. To na'am. A'a.
Gangaren Ibn Hajar al-Asqalani, gangaren ɗin hadisi ko?
To ga to.
Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa Fathul Bari, sharhu sahih al-Imami Abi Abdullahi Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari.
To. Shi ma za a nuna shi ne.
A nuna mana littafin nan.
Ga to.
A cikin wannan littafin yana cewa cikin juzu'i na 8 na shi wannan littafin, an nuna yawa, a nuna mana shi.
To. Da alas. Suna gyara yawa gashi nan alhamdulillah.
Na ka gani a cikin wannan Fathul Bari din a juzu'i na 8 yana a shafi na 173 a yake cewa Ku ji maganan nan da yake cewa.
To. Gata malam.
Ko sai yana magana wa amma ibn Abbasin faruwiya anhu annahu abahaha ay al-mut'a ko?
To. To. Mm.
Amma Abdullahi dan Abbas an rawaito daga gare shi cewa ya halatta auren mutu'a.
Mhm.
Wa ruwiya anhu annahu raja'a an dalika, an rawaito daga gare shi kuma cewa a'a, ai ya koma ya daina halatta mutu'a.
To. Mhm.
Amma haka ne ko ba haka ba ne? Me gaskiyar lamarin nan Malam Ibnu Hajar ya ce?
Mhm. Mhm. Mhm.
Qala Ibnu Battal, Ibnu Battal ya ce rawa ahlu makkata, ka duba fa, mutan Makka wal Yamani da mutanen Yaman, an Ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbasin, ibahatal mut'ati, halaccin mut'a.
To. Mhm. Mm. To. Mhm. Na'am. Mhm. Ya Allah. Mhm.
Wa rawa anhu wa ruwiya anhu ruju'u, an rawaito cewa ai yanzu ya dawo daga magana akan halaccin mutu'a, yanzu baya halattawa.
Mhm. Ina goyon To.
Bi asani da da'ifatin, da sanadodi waɗanda suke masu rauni.
Ya Allah. To.
Me gaskiyar magana? Wa ijazatul mut'ati anhu asahhu.
Na'am.
Ai halaccin mutu'a, rawayoyin halaccin mutu'a daga Ibn Abbasin su ne suka fi inganci.
Kenan a taƙaice magana, eh. Wasu an ce masu so su kawo tashwishi ya dawo.
Wato waɗancan da aka ce ai Abdullahi bin Abbas ya yanzu ya daina ya tuba, a'a, suka ce wannan rawayoyi ne masu rauni, amma Ibn Abbasin ya tafi akan halaccin su.
Na'am. Gafarta malam.
Izuwa nan ya tabbata gare mu cewa auren mutu'an nan in ka mayar da abin a tsakanin sahabbai, to lallai magana mafi adalcin abin da za ka faɗa, ka iya cewa an samu saɓani tsakanin sahabbai.
To. Mhm. Mhm. Mm. Ahsant. Eh, eh, ƙwarai. Shine.
Kuma ka ce an samu saɓani tsakanin tabi'ai.
Tabi'ai. To, ka taho, ka taho.
Ka ce an samu, akwai sahabbai da dama kamar da muka ji har da 'yar Khalifa Abubakar ko wanda suka tafi akan halacci na auren mutu'a, sannan akwai sahabbai waɗanda suka tafi akan rashin halacci.
Mhm. Mm. Ƙwarai. Mhm.
Wannan kuma ba sabuwar mas'ala ce da aka yi saɓani a kanta ba.
Mm.
A masa duk mas'alar da ka ɗauko ta fiƙihu ko da dama yana da wuya ka ga cewa ga mas'alar ta zo an ji wani bai ce kaza ba, ya faɗi saɓanin wasu.
Bare ta. Mm. Ƙwarai. Sosai. Mhm. Mm. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai haka yake.
Tana iya ka ce mana ai wancan babba ai kaza, akwai ƙa'ida ta ilimi, wannan kuma a mahallinta za a tattauna ta.
Mm. Ba laifi malam.
A zuwa yanzu dai mun fahimci wannan. A dangane kuma to kaga yanzu kenan menene a ce mun faɗi wannan aure na mutu'a, kaga gashi an ji tabbas ba Abdullahi ɗan Abbas ba ne kawai, kuma ba sabon abu ba ne a zamanin manzon Allah, ba sabon abu ba ne a zamanin sahabbai, ba sabon abu ba ne a zamanin tabi'ai.
Sosai gata malam. Mhm. Ba sabon abu ba ne kuma. Eh. Mhm.
Salafin da ake takama da su ga su mun gani.
Ga su. Mhm. Ƙwarai. Sai dai in wasu ne.
Haka ne ko? Yawwa, ɗaya kenan.
Mhm. Mhm.
Sai dai in kuma a'a, salafin akwai waɗanda aka ware, sahabban da aka ware su ne salafu. Akwai kuma sahabban da aka ware ba salafu ba, wannan kuma sai a zo a yi bayani.
Ah, eh. Inna lillahi. To. Inna lillahi. Eh, ƙwarai haka yake sosai.
Haka ne ko? Ko kuma akwai sahabban da an ware an yadda da su, akwai sahabban da an ware ba a yadda da su ba, su ma sai a zo a yi mana bayani.
Eh, a san su ba.
Akwai tabi'an da an yadda da su, akwai waɗanda ba, sai a yi mana bayani ko?
Sosai ƙwarai.
Wannan kenan.
Ahsant.
Magana kuma akan abin da ya shafi auren misyari, shi kuma wani abin da zai baka mamaki.
Mm. Gashi lokaci kuma ya ƙare malam.
Wani lokaci ya ƙare?
Eh, lokacin ya yi halinsa.
Subhanallah.
Kun san lokacin gudu.
Lokaci ya ƙare? To babu laifi.
Eh, haka suke. Mm.
Insha Allah, Allah ya kai mu zama na gaba sai mu amsa, mu ƙarasa amsa wannan ɗin, ba laifi insha Allah.
Eh. To. To ba laifi malam. Malam muna godiya ƙwarai sosai.
To insha Allah. Madalla.
Allah ya biya Allah saka.
To insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi halinsa. Muna fatan za a haƙura dangane da abin da ya sauka. A nan za mu yi bankwana da ku. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.